A shi yanzu ya kamata a ba wannan yaƙi. Wallahi haƙin nan ba da zai kai kan mutane su ce wani ƙasa za ta yi zuwa ta hana shi. Yawan ba a yi maganin ainihin tsatson abin da ya kawo wannan fitina ba, to zai ci gaba.
Mutane da dama suna ganin kaman goya wa waɗannan 'yan bindiga baya kake da kalamanka.
To mutane bai kamata su yi wannan tunani ba ko kaɗan. Domin na ɗaya dai, ko da addinin mu bai yarda da zalunci ba. Rashin yarda da zaluncin shi yasa ni ina da wani ilimin da duk mai suka na shi kuma bai da shi. Ni na ga abin da mai suka na bai gani ba. Ashe bai kamata in ji tsoron ɗan adam na ƙoƙarin fitar da mu daga wannan ƙuncin da muka shiga. Na ɗaya dai, ƙabilanci ya shigo. Mutanen dajin suna ji ƙabila ce ke sa ana kashe su, su kuma za su kashe ƙabila. Su kuma wannan ƙabila suna tsammani wayannan ke kashe mu, su kuma a kashe su. So in kai ka zo ka ce a'a, a tsaya a bar yaƙin nan, sai su ce a ka ɗauki ɓangare. Ba a tsayar da yaƙi ma fa, wanda ke cewa a zauna lafiya fa wai shine yake ɗaukan ɓangare. A wannan duk kuskure ne, muna yi ne fi sabilillahi.
Kwanan nan ka yi magana da 'yan bindiga?
A yi tun lokacin Buhari da aka ce terrorist ne, kafin a ce terrorist na ce ku ce terrorist, domin kun ce terrorist za ku kulle ƙofar mu shiga mu musu wa'azi, za ku shirya ƙofar mu shiga mu shirya da su. Tun lokacin suka dage wai don a yi amfani da jirage a jefa musu bom, wai sai sun ce terrorist, don America ba ta ba da bom kuma a jefa ma wanda ba terrorist ba. Da ce to tun lokacin Buhari da suka ce terrorist da yanke hannuna, har yanzu ba ruwana da su, ba ruwana.
Yanzu yanda abin yake ƙara ƙazancewa, har wuraren ma da babu labarin su kamar Kano sun fara shiga. Kana ganin kamar sun ƙara ƙarfi ne ko kuma suna yin ƙasa?
Ni abin da nake gani, ana sulhu da sunan, to kuma rayuwarsu akan me ta dogara? Da bindigan ne. Makaman da suke saya da harsashin da suke saya duk da bindigan ne. Shi yasa gwamnati babba ta federal ita ce kamata ta shigo, haɗa su dukansu, a samo musu mafita daga wannan. Mutane ne fa wani lokaci mu same suna shan ƙwaya, suna shan Indian hemp. To ya za ka sa hankali a cikin shi? Kuma ka ce ka yaƙe shi, yaƙe ka.
Yanzu da ka ce a yi sulhu, sabon ministan tsaro ya ce shi ba zai sulhu da 'yan bindigan nan ba.
Ai ba shi ne ke mulkin Najeriya ba.
Amma shi yake jagoranta.
A'a, akwai shugaban ƙasa, amma kuma shi sa shi ɗin da wannan maganganu ya dace wannan maganganu. Kuma soja bai kamata fito ya ce zai yi ba, ba ai shi ba, 'yan siyasa ke sulhu, ba shi ba. Shi in an ce buɗe wuta ya buɗe. So bai kamata ma a ji maganan sassabci daga gare shi ba. Domin su ma su san cewa ai sulhu bai yiwuwa kuma sai da ƙarfi.
Yanzu wannan halin da ake ciki ya saka ana maganan cewa Kiristoci ma kawai ake kashewa. Me yasa kake ga wannan zarge-zargen, daga ina suka fito?
Yanzu dai duk wanda ke kowane gari yake a cikin Najeriya nan, tun daga Maiduguri, Sokoto, Kano, Kaduna, Abuja, Ibadan, duk inda ka je, inda za ka san ana zaman lafiya shine ka je kasuwa, ka ga mai sayar da masayarwa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Zaune muke lafiya. Amma gashi tsakar rana ƙasan Amerika da shugabanta da Congress ɗinta sun ce wai ana kisan Kirista.
Kwanaki bayan an ji kana magana kan Nnamdi Kanu, kana maganan cewa kai za ka ma jagoranci a yi masa afuwa.
A'a, zan ce zan jagoranci a mishi afuwa in ya nuna nadama kuma ya ce ya tuba kuma ya ce zai kira mabiyan shi da su ajiye makami. Me yasa? Wato kullum muna neman afuwa. Babu ganin Shagari inda ya ma Ojukwu afuwa. Ojukwu fa an kashe mutum fiye da mutum miliyan 2. Ba mu gani yadda Yar'adua ya yi wa 'yan Niger Delta, sun kashe mana sojoji da 'yan sanda fa da mutane. Domin afuwan na sa a rage kuma kashe wayansu na daban. Saboda in ya nuna cewa ya yi nadama ya bari kuma ya sa hannu zai umarci mabiyan shi su ajiye makamai, sun ce mai afuwa. Haka su ma yana yan bindiga na ce in sun yadda za su ajiye makamai. Shi yasa na je na same su, suka ce a yadda muke, a shirye muke mu ajiye. Shi yasa nake neman musu afuwa. Wanda ya ce zai yi haka, yan Boko Haram, akwai shugaban ƙasa da wanda ya je musu, sun yadda za su ajiye makamai, amma da aka samu mai ci na lokacin sai ce a shi bai sulhu da 'yan ta'adda. Wannan ba sulhu da 'yan ta'adda ba ayar Kur'ani ba ce, ba ayar hadisi ba ne, ba maganar malamai ba ne, maganar maslaha ake yi.
Yanzu kamar wannan hukunci da aka yanke masa, me ra'ayinka a kai?
A'a, ya yi daidai tunda ya ba da umarni kuma an zartar, an kashe mutane. Saboda haka yana cikin 'yan ta'adda kuma an yi same shi da wannan an abu nan ɗin shi. Amma abin da nake nufi yanzu ana so a samu zaman lafiya, domin har yanzu ba zaman lafiya.
Kana sane da wasu na ganin kamar kai koyarwarka ko wa'azuzzukan ka sun sha bamban da na mahaifinka?
A ba su sha bamban ba, ai littattafan shi ma ne koyarwa.
Amma ka san wasu suna cewa haka?
A'a, to ai kullum mutane, domin shi malam Allah ya mishi wani alfarma a cikin duniya. Ba mai sukan shi a gan shi da mutunci. Saboda haka wanda ke so ya soke ni, yana ganin har yanzu zai soke ni, shine ya ce na saba mishi, amma ina bi yadda yake, ba wani bambanci tsakanin
Amma malamai na sukar ka, wasu malaman.
Eh, domin sun zo da wani manhaji daban wanda yake ba kan shi malam yake din ba, kuma ba kan shi ya dace ba da wannan al'umma.
Suna ganin kamar tafiye-tafiyen da kake, kamar ko zuwanka da kai Iran kwanan nan, kamar kana zo musu da wasu abu sabo.
A'a, to ai innamal mu'minuna ikhwa. Iran tana taimaka mutanen Hamas da ake kashe su kisan gilla. To ya za a yi irin wayannan da suka ce kai ba Iran ba, ko da Rasha ne, ko da North Korea suka gayyace ni cewa gashi suna taimaka ma wannan, zan je.
Yanzu malam, maganganunka da yadda kake suka, kana jin kamar yanzu kai ma kana cikin wata barazana, shi yasa ka dan sassauta kwanan nan, ka daina wasu maganganun, ka ja baki kai shiru?
Kamar wani irin magana?
Misali, ai ko ɗazu ka ce mun batun in bindiga, kawai ka ja baki ka yi shiru saboda
A'a, na rabu da haɗuwa da su da musu wa'azi da wasu abubuwa na bari domin an ce 'yan terrorist ne.
Kwanaki ka je Saudiya sai aka hana ka shiga, aka dawo da kai.
Kin san Saudiya ƙasa ce wanda America nan da muke suka ko muna taimakawa mutanen Palestine, su kuma ba sa shiri. Kuma kowa ya san ra'ayin Saudi Arabia game da Palestine. Har dai kuma an ce Hamas. To wannan shekara na yi gangami, 'yan Najeriya bayan Allah, mun tara kuɗi, muka zo embassy muka damƙa wa ambasadan Palestine taimako kisan da ake musu. To duk wanda ya irin wannan, in malami ne ko a ƙasan Saudiya, ba wai ni ba, ko ƙasan Saudiya ba za su bashi ba.